Danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sadarwa ta yadda za ku riƙa samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Haɗi da danna liking, sharing da kuma comment. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da warhaka. Sannunmu da jibirin kasancewa tare da mu. A shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Aisha take cewa Anti Rahama, Sister Amal, sai da safe, kin san ya Khalifa da son jiki tausa ya ce yana so. Suka yi wa Anni sallama suka fice daga sashen zuwa nasu sashen. A nan muka tsaya, yanzu za mu ɗora cikin amincewar Ubangiji. Shi ya fara shiga sashen, ya faɗa saman kujera ya ware hannayensa kan makarin kujerar yana duban ta sanda take shigowa. Gab da za ta wuce shi ya sanya mata ƙafa, take ta harɗe ta kan shi gaba ɗaya. Hannun shi ya sa ya tallafe ta cikin jikinsa. Me za ki wuce ciki ki? Ke fa kika ce tausa za ki yi min ko? Cikin mutsu-mutsu ta girgiza kanta tana son ƙwatar kanta saboda riƙon tsauri da ya yi mata. Ok, yanzu kuma dan kin ga babu idanunsu za ki canja magana kenan? Kai ka sa ni na dinga yi musu haka. Boyayyen murmushi ya saki. Overact kika yi.
Tunda kuma kika saka min rai sai kin yi. Dama I am too tight. Dage mata yayi kan sai ta yi masa, idan ba haka ba shi zai yi mata. Da ƙyar ta kuɓuta bayan da ta fake masa da bata karanta komai ba. Bedroom ta gudu, ta jima zaune a can, sai da ta daidaita mood ɗinta sannan ta fito. Kanta a ƙasa ta ce, "System ɗina please ta ran nan. Wadda na kama ki kina kallon fina-finan soyayya?" Ya tambaye ta ba tare da ya dube ta ba, sai ta kasa amsa mishi. Na yi seizing, ba na so ki sake amfani da ita. Mamaki ne ya kama ta. Me ta yi da zai mata seizing na system? Ita kan bata sani ba, sai dai koma meye ya fi gaban haka, saboda haka bata ce komai ba, kawai ta juya. Ta samu wani guri can daban ta zauna tana duba abin da ya kamata ta karanta. 12 saura na dare ta turo ƙofar bedroom ɗin. Ga mamakinta sai ta same shi zaune dirshan saman gadon da system a gaban shi. Ta yi tsammani ya yi bacci ne. Ta ƙi shigowa da wuri don kada abin da ya faru jiya, wanda bata sanya aka yi ya faru ba, ya sake maimaituwa. Ta farka ne kawai ta ganta cikin jikin shi, wanda kuma da alama ita ce ta baro side ɗinta ta dawo nashi. A hankali take takowa har zuwa bakin gadon. Ba abin da za ta yi sai kwanciya kawai. Don haka ta ajiye littattafanta kan bedside ɗin da ke daura da ita. Ta zauna a side ɗinta ta haɗa tafukan hannunta ta soma addu'ar kwanciya bacci. Bayan ta gama ta haura ta shafe jikinta, sannan ta maida duka ƙafafunta saman gadon. Gyaran murya ta ji yayi wanda ya ɗan ja hankalinta. Sai dai bata juyo ta dube shi ba. Bacci zaki yi? Ya tambaye ta yana ci gaba da aikin shi. Kanta ta gyaɗa sannan ta ce, eh. Gobe za ki koma. Hira ya kamata mu yi. Ya furta a dake kaman ba shi yayi maganar ba. Ɗan ɓoyayyen murmushi ta saki. Cikin wannan satin ni ma zan koma. So ba lallai mu sake haɗuwa kafin sannan ɗin ba. Ya kuma yin maganar yana kashe system ɗin. Rasa amsar da za ta bashi ya sanya ta yin shiru. Bai sake cewa komai ba, shi ma sai da ya kammala komai. Ya ɗauke daga wajen sannan ya jingina bayan shi sosai da fuskar gadon bayan ya kare filo. Da me da me kike da buƙatar tafiya da shi? Babu komai, ina da komai. Ta faɗa cikin sanyin muryarta da ta ba da wani amo da salo na daban saboda shirin dare da yanayin duhu-duhun ɗakin. Wanda hasken wayar shi da ya haske fuskar shi mai saye da gilashin ƙarawa ido gani ya haska fuskar shi sosai. Ɗan yatsan shi ya saka ya gyara gilas ɗin sosai sannan ya ce, "Come closer." Ɗaga kanta ta yi ta dube shi. Yanzu ma kamar ba shi ne ya yi maganar ba, hankalinsa na kan wayar shi. Tsawon sakan 10 kafin ta matsa kaɗan, ta rage tazarar da ke tsakaninsu ba mai yawa ba can. Filo ɗin da ke gefen shi ya ɗauko ya maida side ɗin da take, sannan ya nuna mata inda yake nufi da yatsa ba tare da ya ce komai ba. A hankali ta zauna inda ya ce ɗin. Tana gab da shi don tana iya jiyo fitar numfashinsa. Wanzuwar filo ɗin a wajen kawai shi ya hana cinyoyinsu gogar juna. Wayar hannun shi ya mata nuni da ita. Sai da mai da kallonta kai tana kallon shi. Ya tafa www.rahamalls.com ya shiga.
Ba daɗewa link ɗin ya buɗe. Jerin kayan da store ɗin na Raha Mall suke saidawa ya buɗe. Kaya ne babu wanda babu a kai. Ya ci gaba da dubawa har ya zo ɓangaren computers. "Duba mun wacce ce tafi kyau?" Ya faɗa yana scrolling down. Da ido ta dinga bin hotunan system ɗin tana kallo, duka ba ta banza ba wadda ba ta kyau ba, daidai kan wata Ash ta ce, "Irin ta maman Hunaifa." Sai kuma ta ɗan kame bakinta, bata san cewa a fili ta faɗa ba. "Okay," ya faɗa yana shiga page ɗin gaba wanda duk ɗinkakkun kayan maza suka bayyana. Ya yi oda ɗin wanda zai yi, ya kashe data ɗinsa har a lokacin tana zaune a wajen. "Bayan na tafi, me za ki dinga tunawa da ni da shi?" So take ta ɗaga kanta ta kalle shi,
Ta ga da wanne yanayi ya yi maganar, amma nauyi da kwarjinin idanunsa da ke bisa kanta sun hana ta ɗagowa. A sanyaye ta ce, "Babu." "Ni kuma akwai," ya faɗa kana ya yi shiru yana ci gaba da dubanta. Ba ta san sanda ta furta lafazin. "Menene shi?" "Yanzu nake so ki bar min abu ɗaya da idan na tuna zai ci gaba da ɗebe min kewa duk tsawon lokaci." Hannun shi ya miƙa mata sannan ya kafe ta da idanun shi. Sai ta ɗan tsaya tana kallon hannun nashi. Ya ƙagu ya ji ɗumin jikinta mai daɗi. Tunda ya taɓa ɗanɗana shi sau ɗaya har yau feelings ɗin ya ƙi barin jiki da ƙwaƙwalwarsa. A hankali ta ɗora tafin hannunta ita ma saman nashi kamar yadda ya buƙata. Sosai ya rintse hannun kafin ya jawo ta ta faɗa jikinsa. Ya sa hannayensa ya rufe ta ruf yana jin ɗumin jiki gami da shaƙar daddaɗan ƙamshin turarenta da ke tashi a jikinta. Dukkaninsu kowanne yana iya jiyo bugun zuciyar kowa, ba wanda yake wani ƙwaƙƙwaran motsi a cikinsu. Kowa ya yi luf jikin ɗan uwan shi. A kunyace take haɗa ɗan abin da ta san tana buƙata wanda da shi za ta tafi Wudil. Ta rasa me ya fisge ta jiya har ta amsa tayin Khalifa. Duk inda ya bi sai ta kauce wa ganinsa. Har ya kammala uzurinsa cikin ɗakin ya riga ta fita. Bata san meye manufar shi ba a kanta, shi ma me yake nufi. Abu guda ta sani, har suka yi aure suna kallon juna ne a matsayin wa da ƙanwa. Riga da siket ne na atamfa a jikinta. Ƙafarta flat, takalmi ne mai igiya wanda mahaɗi ne da jakar hannunta mai azabar kyau da tsari. Hijabi ta sanya mai hannu iya gwiwa wanda yake haɗe da niƙab, sai ta saka glass ɗin da kan yi amfani da shi lokaci zuwa lokaci domin ado. Harabar gidan take takowa bayan sun yi sallama da Anni. Yau duka cikin mutanen nata babu wacce ta gani. Ko don da wuri ta fita oho. Motocin Khalifa ta gani jere a harabar gidan. Ta yi zaton wani guri za shi shi ma, sai ta ɗan tsaya tana duba ta inda za ta hangi Malam Shehu. Don wani lokaci shi ko Haidar dama wani ke kaita. Daidai lokacin Khalifa ya fito da ɗan sassarfa daga sashen ma'aikatan gidan. Da alama wata 'yar ganawa ya yi da su. Yana tafe yana duba agogon shi. Caraf ya kama ta tana satar kallon shi. Ta kalle shi, ita kanta bata san ya kai sau nawa ba. Shigarsa ta yau ba ƙaramin kyau ta yi masa ba. Haka uwa uba take jin wani ba daɗi gami da wasafa adadin kwanakin da za ta ɗauka kafin ta sake ganin shi. Ɗauke kanta ta yi, ita ala dole sai ta yi pretending kan cewa ba shi take kallo ba. Wani sashen na gidan daban ta mai da kanta tana kalla. Sai dai haka kawai zuciyarta ta ƙi biyo ta. Ji ta yi an riƙe jakar hannunta. Abin da ya sanya ta waiwayowa kenan ba tare da ta shirya ba. Yana tsaye gabanta ita yake kalla, sai dai fuskarsa a ɗinke take. Ya mata kwarjini sosai, hakan ya sanya gabanta faɗuwa. Da hannu ya mata nuni da ta wuce. Jakar da ya riƙe ta kalla alamun ya sakar mata. Sai ya ɗage kafaɗu yana gaya mata ina ruwanta. Sakin jakar kawai ta yi, ta yi gaba. Da sauri Nasir yaron shi da ke riƙe masa muhimman abubuwan shi. Duk sanda za su fita, ya matso da sauri zai karɓa, sai ya dakatar da shi. Gab da za su isa wajen motocin, Haidar ya faka tashi motar ya fito. Tuni ya riske su. Cikin girmamawa ya gaida Khalifa. "Barka da safiya yaya." "Barkanka. Ina fata ka kammala yadda ya dace." "Insha Allahu." Ya amsa yana murmushi yana duban Aisha. Sai ya kallo Khalifa. "Na fito da mutane na kaita? Na hutashe ka yau." Ya faɗi yana buɗe mata murfin motar da kanshi.
Yaya, ni nake kai ta dama ai. Yau ma ban san da wuri za ta koma ba ne, shi yasa na fita. Tsayawa yayi da abin da yake ya zuba wa Haidar ido. Shakka ta ɗan shige shi. Don Khalifa ba da kanan wajen kwarjini. Ko ɗan uwan shi namiji ya zuba wa ido sai ya ji a jikinsa. Sorry yaya, ya faɗa yana haɗe hannayensa waje guda. Anti, Allah ya kiyaye hanya. A sha sai ya juya da sauri yana dariya zuwa cikin gida. Cikin zuciyar shi yana tuna hirar da suka yi jiya shi da Anni bayan barin su Khalifa wajen. Haidar, ka yi a hankali. Me ya faru Anni? Ya tambaye ta yana tsayawa da buɗe bayan wayar shi da yake. Yayanka ya fara kishin ka ne. Idanu ya zaro. Kishi Anni? Akan me? Murmushi ta saki. Akan matarsa. Idanunsa a waje ya ci gaba da duban Anni yana son ya ji ƙarin bayani. Ya kamata ka janye jikinka zuwa yanzu. Saboda ya fara soyayya. Ka san kuwa illar da soyayya ke wanda ya faɗa cikinta ba tare da ya sani ba. Zai yi ta abubuwa ga zaton na wanda yake kallonsa ko yana cikin hayyacinsa. Sai dai ina, lamarin ba haka ba ne. Shi sha'anin soyayya ya wuce duk tunani. Ta ƙarashe maganar tana tunawa da kanta da nata masoyin Alhaji Sa'id. Irin gwagwarmayar da suka fuskanta kafin su cimma gaci. Lallai ya Khalifa ya hau network. Ni Anni kawai ina respecting ɗin anti saboda na jima ban ga mai shekaru irin nata da ke da hankali da nutsuwa kamar haka ba. Sannan tausayinta nake ji tun da karen da na fuskanci ta yi shigen tamu rayuwar. Uwa uba ina taya yaya kishi ne. Saboda na san halin sa'o'in mun nan. Suna ƙyalla ido suka ganta ita kaɗai ba wani gefenta tsab za su iya yi wa ya Khalifa shigar burtu. Hajjaji Anni. Da alama an tuna da. Ya kamata na sanar wa Mus'ab har ma da ya Khalifa mu zo mu kwashi darashin soyayya. Ya ƙara she yana dariyar zolaya. Da uwa ta watsa masa. Ka ci gidanku. Tashi ka bani waje ja'iri. Yana dariya ya bar wajen yayin da ta bi shi da kallo. Ba shakka soyayya ba ta tsufa. Dan har kwanan gobe bata fasa son Sa'id ɗinta ba. Da wannan tunanin Haidar ya ƙarasa cikin gida. Lallai zancen Annin ya tabbata. Tunda suka taso da yayan nasu ba su taɓa ganin shi yana soyayya ba. Ah, lallai abin zai yi matuƙar armashi. Zai so ya ga ya za a buga wannan game ɗin mai ƙayatarwa.
Ajiyar zuciya ya sauke mai sanyi, sannan ya ɗauke idonsa daga binta da yi da kallo sanda ta gama shigewa cikin hostel ɗin nasu. A hankali ya sauke hannayensa ya shige motar da tuni aka buɗe masa murfinta. Sauran su ma suka shiga tasu suka tashi motar suka bar wajen. A tsaye ta same ta a baranda ɗin ɗakunan nasu ita da wata maƙociyar ɗakin su Surayya. Da alama hira suke. Sai dai idanunta na can farfajiyar harabar da motocin Khalifa suka yi fakin kafin su tashi. Idonki kenan? Hanan ta faɗa tana murmushi gami da jifan Aishan da hararar wasa kafin daga bisani ta nufo ta. Ke dai bari kawai Hanan. Sabgogi ne suka sako kai sai godiyar Allah. Karɓar ɗaya daga cikin ƙaramar jakar da ke hannunta ta yi. Ɗakin ba daɗi gaba ɗaya. Kullum Hunaifa na bakin gadonki. Allah sarki dota na, yau dai zan ganta. Aishan ta faɗa tana zama gefen gadonta. Ina fa zaki ganta, uwarta ta maida ta wajen kakanninta saboda tsabar cin zali. Idanu Aishan ta zaro. Kai haba, ba dai yaye ba, ai bata rufe shekara 2 ba fa. Ke fa maman Hunaifa, daɗi miji. Dariya suka saki baki ɗaya kafin daga bisani Hanan ta tsagaita, ke tsaya. Idanuna sun gano gulma fa. Wani handsome ɗin ne ya aje ki haka da jerin motoci, ko zance na ya tabbata ne? Murmushi Aisha ta saki tana tuna Khalifa, yadda da fari yayi kaman bai san sun zo ba. Bai buɗe mata ƙofa ba bare shi ma ya fito, sun jima zaune a haka. Yayana ne. Idanu Hanan ta zaro. Da gaske? Kai amma masha Allah. Hala dai duka gidanku kyawawa ne. Ta tambayi Aishan tana dariya. Tsaki Aishan ta ja ita ma tana dariya. Ban sani ba. Na zo baki bani komai ba. Kin cika ni da tambaya. Me zan samu? Dariya Hanan ta saki, kin zo a sa'a kuwa. Ɗazu Sadiq ya tafi. Ungwaci iya cinki. Ta faɗa tana miƙa mata wata leda da ke saman durowa ɗinta. Hira suke sosai haka maman Hunaifa ta dawo daga lecture ta tadda su. Saura ƙiris na biyo sahu ko zancen Hanan ne ya tabbata. Wani ya kwamushe mana ke. Dariya sosai Aisha ta yi, har da ke maman Hunaifa.
Eh to, ai gaskiya ne, budurwa mai kyau da aji kamar ke ai dole a sami 'yan takara da yawa, ta faɗa ita ma cikin raha. Sun jima zaune a nan suna hirar yaushe gamo. Aisha na ta yi wa maman Hunaifan ƙorafin kan baro Hunaifa gida da ta yi. Ya na iya. Abbanta ya ce na barta, ita ma kakar ta ta fi son haka. Ai shi kenan, Aisha ta faɗa tana ɗan ɓata rai. A hankali ya tura ƙofar falon, sannan ya kunna ƙwayayen wutar, haske ya gauraye wajen. Takawa ya dinga yi a nutse har ya isa cikin falon, ya zube saman kujera cike da gajiya. Haka nan yake jin sashen duka ya masa wani iri, sai ya ji ya masa girma. A hankali idanunsa suka kai kan takardunta da ta yi amfani da su jiya da ke aje a wajen, sai ya ji kamar shi ɗaya yake rayuwa. Idanunsa ya lumshe yana fitar da iska akai-akai daga bakinsa. Dalili kenan da ya sanya ya daɗe sosai hira wajen Anni. A haka ya shafe wasu lokuta kafin ya miƙe ya tarkata ya shige bedroom ɗinsa. Sai da ya gama komai ya haye gadon shi, sannan ya rasa abin da yake damunsa. Sai ya juya ɗaya side ɗin, idanunsa kan side ɗin da take kwanciya koyaushe. Fulanta da abin rufarta yana nan a wajen. Hannu ya miƙa ya janyo fulan ya cusa kanshi a ciki, ƙamshin turarenta ya shaƙa har cikin kanshi. Ƙamshi ne mai sanyi da tsayawa a rai. Sai ya murgina ya koma side ɗin nata. Bai san me yake damunsa ba, rashin ta ɗakin ya tsaya masa a rai. Miƙewa yayi ya zauna dirshan kan gadon. Ya lalubo wayar shi ya kunna ya tafi nemo lambar ta. Daidai lokacin da ita ma take kwance rubda ciki kan gadonta. Ɗakin ya ɗauki shiru, maman Hunaifa ta yi barci, sai muryar Hanan da ke waya da take iya jiyo kaɗan kaɗan. Duk da bata jin me take faɗa. Littafinta ne a gabanta tana haskawa da touch ɗin wayarta don sun kashe wutar ɗakin, tana duba amsoshin tambayoyin da ta amsa ɗazu. Gida biyu hankalinta ke rabuwa, ko ɗaya ba ta jin daɗin kwanciyar bare karatun da take yi. Bata wuce sakan 10 ba, bata wuce sakan 10 bai faɗo mata a rai ba. Sai ta ajiye wayar da takardar hannunta, ta ƙanƙame filan da take kai, tana sauke ajiyar zuciya. Ƙarar wayar tata ce ta sanya ta ɗaga kai ta ga mai kiran, kamar ta san nambar. Haka kawai gabanta ya faɗi. Ta kira sunan Allah sannan ta janyo wayar ta ɗaga gami da karawa a kunnenta. Sallama ta yi cikin sanyin murya. Ɓoyayyar ajiyar zuciya ya saki sannan ya amsa mata ya ɗora da "Idonki biyu?" Gyara kwanciyarta ta yi zuwa rigingine tana sauke numfashi. Muryar shi na ratsa ta. "Eh, baccin bai zo ba." "Saboda me?" Ya tambaye ta kai tsaye. "Karatu nake." "Mhm. Ban yarda ba. Wani karatu ne har dare haka? Kuma ma ai karatu bai hana barci ko?" Murmushi ta saki kaɗan, bata san wace amsa za ta bashi ba. "Ina Anni?" "Tana nan ƙalau, na bar ta za ta kwanta." Na yi kewarta. Ya sani cewa har cikin zuciyarta ta faɗa. Yana alfahari da irin soyayyar da ke tsakaninta da Annin. Ya sani cewa Allah ne ya masa baiwa da samunta. Sai dai yana ganin kamar abin da shi yake ji ko yake fata daga gare ta babu shi. Ɗazu ta gama zancen ki. Shiru ne ya ratsa tsakani. Kowa ya yi shiru yana jin fitar numfashin ɗan uwan shi. Shi ya kasa aje wayar kamar yadda ita ma ta kasa. "Anni kaɗai kika yi kewa?" Ya tambaye ta da wani salo. ‘Yar kunya ta ji, idan da kara kan bai ta ce Anni kaɗai ta kewa ba. Har da su Haidar. "Haidar?" Ya tambaye ta yanayin muryar shi na sauyawa. Take ji kishin Haidar sosai ya kama shi. Ita ma sai da ta faɗa ɗin sai ta ga kaman hakan bai yi tsari ba. "Har da kai ma," ta yi saurin faɗa, amma da ta duba kiran sai ta ga ya katse. Duk sai ta ji babu daɗi a ranta. Ko babu komai akwai sadakinsa a kanta. Shi ya so matsa mota ya kawo ta cikinsu. Shi ya kamata ta fara nuna wa damuwa da kulawa bayan Anni. "Ana soyewa ne? Ban taɓa ganin ki kina wayar dare ba sai yau. Allah ya sa ta samu." In ji Hanan wadda ta sauko daga gadonta da niyyar shiga toilet saboda fitsarin da ya matso ta. Murmushi ta mata duk da a duhu ne. "Ke kam Allah ya shirye ki Hanan. Je ki fitsarin ki kawai. Ai ko na yi zan dawo na bakwakwafi. Ban yarda da wannan canzawar da na ga kin yi ba. Tun ɗazu na ga kin saka waya a gaba. Kin kasa karatun arziki. Gwara na ji labari tun da wuri na shirya ƙawata da kyau. Dan na ga bata san komai game da soyayya ba." Bilhaƙƙi Hanan ke maganar yayin da ta baiwa Aisha dariya sosai. Bata sake cewa komai ba, ta wuce tana murmushi. Karfe 8:30 na safe tana shiryawa don tafiya lakca tana duba wayarta. Hakanan hankalinta ya karkata da ta kira shi. Rabuwar jiya bata ji ta yi mata ba sam.
Har ta gama shiryawa ta haɗa tea a kwaf zallar shi ta kurɓa don ta ɗumama cikinta, hankalinta bai bar kan wayar ba. Sanda za ta fita Hanan tuni ta fice. Maman Hunaifa ce ta yi saura ta yi mata sallama ta fice. Tana kan baranda ɗinsu wadda za ta kai ta inda za ta sauka daga saman ta ciro wayarta. Sai ta samu kanta da rubuta masa saƙon barka da safiya. Ta mai da wayarta ta jaka ta ci gaba da takawa. Jefi-jefi tana ɗan haɗuwa da waɗanda ta sani tana tsayawa suna gaisawa. Don zuwa yanzu ba laifi tana da mutane da abokan arziki. Da haka har ta ƙarasa tiyata ɗin da za su yi karatun ranar bata ji dawowar amsar saƙon ba. Ba su bar aji ba sai 3 na rana. To haka ma washe gari kusan wuni suka yi har a sannan tana zuba ido shiru ba amsa. Sai ta soma tuhumar kanta kamar ta zaƙe da yawa da saƙon da ta tura mishi. A ranar ma sai wajen 3:30 ta koma ɗaki, banɗaki kawai ta wuce ta sake wanka saboda ranar da aka ɗana a ranar. Doguwar rigar material mai haɗe da mayafinta ta zura, tana gyara kanta tana ƙorafi saboda yadda ya ishe ta da zafi, neman mai kitso kawai take yi. ‘Yar madaidaiciyar kwalliya ta yi ta feshe jikinta sosai da turare, sosai material ɗin ya yi mata kyau saboda dacewa da ya yi da kalar fatar ta ya haska ta ƙwarai. Sallar la'asar ta tayar ganin lokaci ya cin mata saboda tsabar gajiya ko yunwar ma ta ji ta yi nata gu. Gashi dama bata karya ba ta fita. Hakanan ta dawo ta dadda ɗakin ba kowa, da alama dukkan su ma ba wadda ta dawo bare ta saka ran samun abinci. Dole sai ta idar kafin ta yi tunanin mai za ta dafa musu. 4:30 na yammacin motocinsa suka shigo cikin makarantar. Kamar yadda suka saba, duk inda motocin suka ratsa sai ido ya bi su. Hakan ce ta kasance. Ya riga da ya saba da irin wannan har ta kai ma bai kulawa zuwa yanzu. Wani sakayau yake ji a cikin zuciyarsa da wani nishaɗi kaɗan-kaɗan yana ratsa shi. Har suka samu gurin da ya dace da tsayuwarsu suka faka motocin. Motar da yake ciki ce kaɗai ya bata umarnin ci gaba da tafiya har zuwa wajen da yake ganin zai iya tsayuwa ƙasan wata bishiya da ta wadata da inuwa da iska mai sanyi. Tana saman abin sallah bayan ta idar ta ji an yi knocking. Izinin shigowa ta ba da. Ɗaya daga cikin security nasu mata ne. Suna mutunci da Aishan, hakanan tana ganin girman Aishan sosai wadda ita bata san dalili ba. Bayan sun gaisa da Aishan take gaya mata ta yi baƙi, cikin mamaki take maimaita baƙi kuma anya ita ce ko dai Hanan? Murmushi ta yi ta ce mata ita ce, gani nan, ta amsa tana miƙewa gami da kissa masu waye za su zo neman ta. Mayafin doguwar rigar ta sake naɗawa sosai a kanta. Fuskarta da babu komai sai fauda da man leɓe ta fito ta yi kyau. Ta zura takalmi flat za ta ɗauki wayarta ta ga alewar da Hanan ta bata jiya da daddare, sai ta ɗauke ta ta jefa a bakinta. Wai ko za ta rage mata rashin daɗin da bakinta ke mata saboda yunwa da take ji. Sannan ta fito. Kafin ta sauka ta haɗu da Laila da Zahra, duka maƙotansu ne, suka gaisa sannan ta wuce.
Tun daga nesa take duban motar cike fal da mamaki. Ta san dai tabbas ire-iren motocin Khalifa kenan. Sai dai kuma me zai ya dawo da shi? Bayan kwanaki 2 da dawowa da ita da yayi, uwa uba ma tana zaton yau ko gobe shine zai wuce Cyprus. A hankali ya ci gaba da takawa tana duban motar, yayin da shi kuma da ke zaune a cikin motar yake ƙare mata kallo ta cikin baƙaƙen gilasan da motar ke da shi ba tare da ta sani ba. Tun daga sama har ƙasa yake kallonta, yana jin wani yanayi yana ratsa shi. To mai sauraro, ka tara da mu a shiri na gaba don jin ya haɗuwar za ta kasance. Ka huta lafiya.